Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Faransa da Spain sun buƙaci kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince a daina buɗe wuta nan take a Siriya bayan rugujewar yarjejeniyar kawo zaman lafiya. Amnesty International ta yi kira ga ƙasashen da suka yi arziki na su ƙara ɗaukar 'yanci rani da 'yan gudun hijira bayan an ceto fiye da 6,000 a yini guda. A Congo za mu haɗu da wasu 'yan gayu da ake kira Sapeur. Tufafin nasu masu tsadar gaske na tuni da marigayi Papa Wemba, tauraron mawaƙan ƙasar. Faransa da Spain suna fatan shawo kan kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya kan yarda a dakatar da buɗe wuta nan take a Siriya bayan rugujewar yarjejeniyar da Amurka da Rasha suka taimaka aka kulla. A yanzu Amurkar ta daina tuntuɓar Rasha, wadda ta ce ta kasa cika alkawarin kawo zaman lahiya, yayin da ita ma Rashar ke zargin Amurkar da kasa sauke nauyin da ke kanta. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Tun da jimawa yaƙin Siriya ya sulluɓe daga hannun 'yan ƙasar. A birnin Aleppo, masu aikin ceto sun garzaya zuwa wani asibiti da ya sha lugudan bama-bamai yau daga dakarun gwamnati. Sun ce mutum na farko da abin ya shafa ya mutu, sannan suka ci gaba da aiki. Sun riƙa bi daga sashi zuwa sashi, sannan sun kuma taimaki wani likita da ya samu rauni. Amurka ta ce duk da tattaunawa da ake domin dakatar da kashe-kashen, Rasha da gwamnatin Siriya na ci gaba da ruwan bama-bamai kan fararen hula.
Haƙurin da kowa ke yi da Rasha ya ƙare, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna shan alwashi, amma ba su nuna alamun da gaske suke yi ba. Sun koma wa yin gaban kansu wajen lugudan bama-bamai akan asibitocin fararen hula a Aleppo.
Dama dai fatan da ake yi shine dawo da yarjejeniyar tsagaita wuta da ta lalace bayan an kona ayarin motocin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Amurka ta zargi Rasha da Siriya da aikatawa. Rasha dai ta ce ba ita ta kai wa motocin hari ba. Cimma wata yarjejeniya ta jin kai yanzu a daidai lokacin da ake kai hari kan masu aikin jin kai abu ne mawuyaci. A cikin unguwannin Aleppo, waɗannan 'yan tawaye ne kuma su ne abokan gaban shugaba Bashar al-Assad. Taimakon soji da Rasha ke bayarwa ya sa gwamnatin shugaba Assad ɗin samun nasarori. Yunkurin diflomasiya tsakanin Amurka da Rasha ya lalace. Amma ƙasashen biyu sun ce za su ci gaba da haɗa kai a sararin samaniyar Siriya domin kaucewa taho gama yayin da suke yaƙi da masu jihadi. Ba dai za a daina tattaunawar kwata-kwata ba, amma idan Moscow da Washington suka ƙi yarda a daina kashe-kashen, babu fata nan kusa ta samun zaman lafiya, kuma bala'in da mutanen Siriya ke fuskanta zai ƙara muni.
To a game da yaƙe-yaƙen, ƙungiyar Amnesty International ta soki ƙasashen da suka yi arziki a duniya kan yadda ba sa tallafa wa 'yan gudun hijira kamar yadda ya kamata. In ji ta, lamarin zai ƙara taɓarɓarewa idan har ƙasashen ba su ƙara marabta 'yan gudun hijirar ba daidai gwargwado. Ko da jiya sai da aka ceto 'yanci rani sama da 6,000 a Baharum. Garaliya Zubairu da ƙarin bayani.
Jami'ai ne nan ke hangen nesa da sanyin safiya don ganin wani jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yan gudun hijira kimanin 100 a teku. Cikin dare jirgin ya taso saboda kar a kama masu shi, kuma mutanen da ke ciki ba sa da rigunan hana nutsewa. Nan da nan jami'ai suka bazama aiki. Fiye da mutane 3,000 ne suka shiga Turai ta wannan tekun a wannan shekara, kuma fiye da 3,000 suka mutu a tekun. Dukkan mutanen da ke cikin jirgin maza ne daga Afirka ta Yamma. Wannan matashin da baya so a bayyana sunan shi ya zo ne daga Ivory Coast, wacce ya bari shekaru 4 da suka wuce saboda tashe-tashen hankali.
Dukkaninmu mutane ne, duk da bambancin launin fatar mu, ba don muna so muka yi ƙaurar ba, mun yi haka ne don ya zama dole.
A aikin ceton na biyu har da mata a ciki, wasunsu sun galabaita saboda jidali da suka gani. Ɗaya daga cikinsu yarinya ce 'yar shekara 16 wacce ta gudu saboda auren dole. Watanni 10 ta kwashe tana tafiyar, kuma tana so ta yi karatun haɗa magunguna sannan ta koma ƙasarta.
I pray for the best.
Ina addu'ar neman abin da ya fi alheri. Idan ba sa so na, ƙila suna da nasu dalilan, ƙila ni ce na sha bamban da shaura. Ko ma dai menene, su ne za su yanke hukunci.
Masu aikin ceton sun lalata waɗannan ruɓa-ruɓar jiragen ruwa da ke kawo mutanen nan don kada a sake amfani da su. Amma duk da haka suna ci gaba da kwararowa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun idan kun shiga shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Mahaukaciyar guguwa mai tahe da ruwa wato Matthew ta yi mummunar barna yayin da ta kada a yammacin Haiti. An yi ruwa kamar da bakin kwarya kuma gudun iskar ya zarta kilomita 200 a kowace sa'a. Ruwa ya mamaye wasu yankunan gaɓa teku. An ce zurfin ruwan a birnin Lekai ya ɗara tsawon mita guda. A yanzu guguwar ta nihi gabacin Cuba. Tauraruwar fina-finan Kannywood Rahama Sadau ta nemi gafara bayan an kore ta daga Kannywood ɗin saboda ta rungumi Classic, wani hitaccen mawaƙin rap. Ta ce tana roƙon gafara daga waɗanda ta ɓata wa rai. To amma kuma in ji ta, a tsarin sana'arta dole ne a wasu lokutan ta haɗa jiki da wasu mutanen. 'Yan Congo Kinshasa da ma makwabtansu na Brazzaville sun yi suna sosai wajen yin gayu, har ma ƙungiyoyi ke akwai na masu ƙware a Dakar da ake kira Sapeur. Irin tufahin da suke sawa suna da tsadar gaske, kwatankwacin irin waɗanda hitaccen mawaƙin ƙasar marigayi Papa Wemba ya riƙa sawa. To yawancin safiyar ɗin maza ne, amma yanzu kuma mata suna yin saf ɗin. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Sunana Barbara Eve, shekaruna 38.
Barbara dai wata 'yar gayu ce da ke zaune a Kinshasa. Tana cikin ƙungiyar SAP ta 'yan gayu da masu yin shiga ta ƙasaita.
Yin shiga ta ƙasaita wata hanya ce ta bayyana ra'ayinmu. Tunaninmu daban yake da na sauran jama'a.
J'aime porter l'habit qui sont griffés.
Ina sha'awar saka sutura ta ƙawa. Da farko jama'a sun rinƙa yi mana dariya, suna masu cewa ba mu da hankali.
C'est là où j'habite.
A wannan unguwa nake zaune. Kowa ya san da saboda ƙungiyarmu ta SAP. Yau kowa yana sha'awar abin da nake yi.
Ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Papa Wemba, jigo ne a ƙungiyar ta SAP. Ya rasu a watan Afrilun da ya gabata.
Ranar da Papa Wemba ya rasu, mun bazama akan tituna saboda mutum ne da muke koyi da shi. Mun yi fareti cikin sutura ta ƙawa, muna gaida jama'a. A gaskiya muna kewar Papa Wemba.
Sai dai yanayin rayuwar 'yan ƙungiyar ta SAP yana da tsada ga kuma wahala.
Ba a sayar da suturar da muke sawa a ƙasar nan. Muna saye ne daga jama'ar da ke zaune a Turai. Sutura ce mai tsadar gaske. A matsayina na 'yar gayu, ba zan iya auren mutumin da ba shi da ra'ayina ba. Mijina shi ma ɗan gayu ne.
Babu bambanci tsakanin maza da mata 'yan gayu. Matata ta janyo ni cikin ƙungiyar SAP. Yanzu na fara sa sutura ta ƙawa daga Japan.
Kuma idan muka samu ƙaruwar ɗa namiji, shi ma zai zama ɗan gayu.
To madalla, a fagen wasanni shugaban hukumar ƙwallon FIFA Gianni Infantino yana son a ƙara yawan ƙungiyoyin da ke halartar gasar cin kofin duniya zuwa 48. A halin yanzu ƙasashe 32 ne ke zuwa gasar. A makon jiya Infantino ya gaya wani taron ƙungiyoyin wasanni a Afirka cewa nahiyar za ta ƙara samun gurabu biyu idan shawarar tasa ta samu karɓuwa. Tsohon tauraron ƙwallon Kamaru Rigobert Song ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, in ji darakta asibiti inda aka kwantar da shi a Yawunde. Ranar Lahadi ce aka kai Song ɗin mai shekaru 40 asibitin na Yawundan sumammi. In ji asibitin za a kai shi Faransa a wani jirgi na musamman don ƙara duba lahiyar shi. Kotun shiga tsakani ta wasanni ta rage yawan haramcin da ta yi wa 'yar tennis ɗin Rasha Maria Sharapova. A yanzu za ta koma wasa daga watan Afrilun baɗi a maimakon Janairun 2018. A lokacin gasar Australia a watan Janairun bana ne Sharapova 'yan Rasha, wadda sau biyar tana lashe manyan gasanni, ta amince cewa ta sha wani maganin da aka haramta. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.